Ya Sadiq, ƙauyen nan da za ku kai da Fa'iza, wala da Abba na zai bari da mun tafi tare.
Kai ta kwarara ba kanki. Ke ce za ki wani iya zuwa ƙauye?
Kai, me zai hana ku da kuka je me ya kama ku?
To tsayan tambaye ki. Tsakaninki da Allah kin taɓa zuwa ƙauye? Kin gani? Sai ki ba mu tafiyan mu. Ta san biki taɓa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina maka fatan alkhairi da fatan ka tashi lafiya.
Ya Sadiq.
Da fatan ka tashi lafiya. Wato shine ne bikin yarka baka zo ba. Kuma baka samu dama ka kira ni kai min alisanya alheri ba. To ka sani ina bin ka bashin zuwa. Na baka lafiya. Taka masoyiyarka a abada Hajiya Fati.
Kin san yadda abokina ke bala'in son ki ba?
A to a wuce gaba. Ai ni da na gaya miki ba ki yarda. Shi ma din bai ke da shi ba. Da abin da yake gaya miki gaskiya ne.
Ko bacci ba ya samu.
Ba na son ki ba ki ganin sa. Ni fa san da nake miki ta kai ga yanzu da za a bani irin ki guda uku. To ni fa ka suna na duniya an fidda ni.
Kai.
To me kuma ya rage? Kin ji ko? Me ya rage Hajjaju? Ai ba ku da yawa an gaya miki. Wallahi da ke sai.
Amin.
To amma dai dan Allah me yasa gashi mun yi tafiya mai nisa? Me yasa ba ku zo da motar ku ba ne ne?
Hajiya ba ki gani hazo ba yau a gari.
To gani
Shi yasa muka bar ta a can a wanke mana.
Amma gashi nan kin yi fitu fitu ga mu yanda muka
A to ka dai yi fitu fitu. Tes take. To wallahi Kullun kyau.
A ni ban ba. To shikenan.
Bari mu koma.
To shikenan.
Kamar kaɗi.
To ko na baka anan ne.
Sai yaushe za ka dawo? Yaushe za ka To shikenan.
To sai dai mun yi waya.
Wane ne sirkin a ciki shi ne koko ita? Ɗa ne zai auri uwar da babansa shi ɗiyarta yake son aura. Iya cakwakiyar ba ta soma ba, sai an yi auren zami duba sannan mace wane ne sirki, wane ne sirkin a ciki, uba za mu ce sirki, ko uwa za mu ce sirka.
Ka ji fa duk irin abubuwan da suke faruwa. Dan ni ba magana ta domin Allah wannan yarinya ni da taɓa jin ina son ta. Hajiya dai da ka gani ni ita nake so. Kawai dai matsalar ita ce dai ta riga na furta amma ni a zuciya ya daɗe ina son ta tun lokacin da muka fara.
Gaskiya abokina akwai cakwakiya a lamarin.
Me cakwake ne?
Amma na san ka san Alhaji ya san kana son Hajiya.
To, na sani amma me yake ganin shawara a kai?
To gaskiyar magana shine kawai ka rufe soyayyarka da yarinyar nan. Kada ka sake kowa isa sai dai kawai ka ji an yi maka bai ko da ita. Wannan shine kawai zuciya da ya kamata ka baka.
Kana ganin haka zai zama mafita ko akan wannan al'amari?
Shine kawai mafita.
To, inda har kana ganin hakan yayi, kawai shi ke.
Gaskiya ne, ni da kaina wallahi ta bada mamaki hajiya. Ka duba ga irin tarbiyyar ta mana kuwa.
To ka gani?
Ka duba irin tarbiyyar ta mana.
Wai kai ma da baka rayuwa da ita. Ka gani?
Na mamaki sosai.
Tana da kirki sosai. Wa zai ganta ya ce ya bari ta kuɓuce masa? Allah taimaki Hajjaji Makati. A'a ya haƙuri ya haƙuri. Wallahi wani muhimmin uzuri ne ya sha min gaba. Amma Allah cikin ikonsa yanzu na kammala. Dan yanzu babu wani a gabana eh fiye da magana auren ki ba yanzu ita ce akan layi. Eh insha Allah. Eh nan da sati 2 daidai zaki gani har gida. Eh insha Allah. To na gode. A'a lafiya lau na gode wallahi. To sai an jima.
Da Allah kai da waye.
Kai Ki ma tambayar ni da waye? Har ka ga ina waya ina dariya sai na gaya ma da wanda nake ba?
Gaskiya ka samu matsala wallahi.
Saboda me?
To wace ce da Allah?
Ai ka san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi.
Allah.
Allah wallahi. Ai tunda Allah ya sa matan nan ta samu ta yi wub da ni.
Eh.
To ni fa wallahi kakata ta yanke saƙa. Yanzu na dawo sabon mutum dan saura kiris na Hausan manya ni ma.
Wallahi kana wuta.
Allah babana.
Allah wallahi.
Kuma Allah ne ma za ka same ni fa.
To ina motar?
Tana ciki yanzu aka gama wanke ta ga ruwa nan dan jira nake mata dan sha iska an fita.
Na ga ruwa.
Wallahi. To yanzu ya zai na zuwa ne?
Wallahi da ma gurin ka to dare ta.
Allah.
Allah wallahi.
Kaje har sun fito za su tafi.
Gashi nan sun fito za su tafi.
To alhamdulillah. To Allah ya kai ku lafiya da ku lafiya.
Amin.
Kai sai Abin da nake so da kai, kaga gyaran hanya ake.
Na'am Abba.
Ana bin hannu ɗaya. Ka kiyaye da irin tukin da zaka yi.
Insha Allah Abba zan ba a hankali.
Banda tukin ganganci.
Allah ya yarda.
Fa'iza.
Na'am.
In an je a gaida kowa da kowa.
Shikenan za su.
Yawwa.
To Allah kiyaye hanya Fa'iza, kin ji? Allah kiyaye hanya. Allah ya to Allah ya kiyaye.
Allah ya tsare.
A ba a hankali. A yi addu'a. A'a.
Ko za ki bi su ne?
To ai wallahi ƴaƴan ne kake da suka tafi sai na ji shiru cikin gidan nan. Tun kan su.
Ni da in sheke ba kenan.
To zai wallahi ka san yara daɗi ne da zo dai mu je ka. Shiru haka.
Allah kyauta. Sauƙi. Wannan irin zamani, wannan irin zamani.
Umma, me yake faruwa ne?
Zainab. Maganan yayinki ne. A ce ko zuwa yaran nan baya yi. Zainab. Ya zo ma ya gana abu ya gagara? Zainab.
Umma, ai na ga yana yin waya akai akai.
Zainab. Ko yana yi ba zai iya zuwa ya ba. Kar ki manta fa ni fa mahaifiyarsa ce fa.
Umma, ai ni na ga yana yin waya akai akai. Amma ba na son ganin ki a damuwa. An jima za mu yi waya da shi.
Wato ke ba dama in yi maganan wannan yayan naki, kin danga kare shi kenan.
Umma, in muka rasa ki da ni da shi gabaki ɗaya za mu shiga wani hali.
Zainab, ai damuwa ya zama dole. Kana da ɗa kaman wannan, bai zo ya duba ka ba, ba dole ka zauna cikin damuwa ba Zainab.
Umma, ki yi haƙuri, zan yi waya da shi.
Sai na yi magana, ki ce in yi haƙuri Zainab. Haƙurin ai nake yi, yaya zan yi? Ni kenan kullum fama da soka allura. Zainab.
Waye sirikin ne?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Abba.
Wa alaikum salam. A to. Ka ce na da manyan baƙi.
Wallahi dai kam Abba.
Ikon Allah. A Fa'iza.
Kai.
To. Yanzu kuke tafe?
Wallahi tallahi.
Allah ne iko. Kuma Allah ne ya taimake ku. Kaɗan ya rage in tashi zan tafi majalisa inda muke zama. Mana hira da su malam da su Alhaji Sani.
Allah sarki.
Wallahi. Lafiya lau Fa'iza. Ya gida mutanen birni. To sannu da zuwa. Ya abban naku?
Wallahi yana lafiya, ya ce ma da abinci.
To alhamdulillah.
Ya kuma taro?
To taro alhamdulillah.
Wallahi muna ta sa ran za mu zo, yanayin kasuwancin mu ne kullum abin ƙara bai hawa yake.
Gaskiya.
Yau dai nace ta zo mu je mu yi wa Abba murna, mu fata alheri. Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Ba na gan gyara gidan nan ya kyau.
Kaji gaba. Ku da kuke cikin birni inda kake zaune bai fi nan ba.
Namu ya fi kyau dama.
A'a to mu mutanen ƙauye ba kwa so mu ji daɗi kenan.
Kuma zai ku ɗan ɗana da ku je da nake ji.
Wallahi kun ga ikon Allah. Allah mai iko. Gaba ɗaya ba tafi minti 10 ba da fita. Ta tafi nan unguwansu an musu haihuwa ne. Sai ta tafi barka, ka san tana da dangi sosai. Amma yanzu ke abin da za a Fa'iza tashi shiga kicin. Akwai abinci dama ni ma da na dawo take gaya min ta gama. Ina zaune a nan tunani nake ma in je majalisa mu kuma sai Allah ya kawo ku.
A'a Abba, abincin nan da ƙyar in zai shiga.
A ki tashi da Allah ki ɗauko muku abinci ku ci mu.
Wallahi tunda muka taho ciki na yake ɗan mummarɗa mai yana mun ciwo. Ban san ko warin man mota ba ne.
Ba har zai yi shan ba.
Ikon Allah.
To ke tunda ba za ki ci ba, ɗauko mishi.
Ni da ta ci abinci, ita ce ma ta ci kaɗan. Ai sai da na ci na ƙoshi sosai. Kawai dai abin da za a yi.
A'a. Ka ce dai ba za ka ci abincin mu na mutanen ƙauye ba.
Ai ba a manta mafari. Amma Abba, bari in je su Usman mu gaisa saboda an daɗe ba a haɗu ba.
Kai da Usman ɗin nan dai. Kai da Usman ɗin nan dai. To ai ka tafi ka barta ita kaɗai a gida ba ita kaɗan kewaya ta ita ma ta ɗan ga ƙauyen namu sosai. Ko kuwa?
Abba, rabu da ita wannan. Ita dama ai ba ta taɓa rayuwar nan ba. Ki zaman ki da. Ki zaman ki dama ki a rayuwar ƙauye ba.
To da sai na dawo, to a dawo lafiya. A'a, Fa'iza, Fa'iza. To amma dai kin gama karatu ko?
Yawwa, sai fata wannan bawan Allah nake gani, wato shine abokina wanda ya dawo daga birni. Naga ya kamata a ce a matsayin ki na sahibata wacce nake ƙauna in kawo shi ki gan shi ya ganki ku gana, domin ko da gaba dai shine abokin ango. Wallahi shine yasa, wallahi ba wani abu ba. Ita ce kuma ainihin amaryar da nake faɗa ma, ita ce.
Ke. Me kike yana gurin? Tafi gida.
Na gajiya.
Barka dai.
Barka da yamma.
Iskancin wato ya tashi da kan hanya ya zo ƙofar gidana ya sauka yau ko?
Wallahi baba, baba iskan wallahi ni
Kai, kar ka ƙara ce min baba. Ni ba babanka ba ne. Ka je can ka nemi babanka. Ba tashi ka bani guri, kar na ƙara ganin ka ƙofar gidan. Ba za ka wuce ba ne? Kar na ƙara ganin ka ƙofar gidan nan.
To sai da safe sai.
Ka ci gidanku. Kana wani tafiya kokumbara dan banza sai ka ce ragowar yunwa. Kar na ƙara ganin ka ƙofar gidan nan. In ko na gan ka ƙofar gidan nan suna ci mutuncinka. Ko an gaya ba gidan mun haɗa ne da wancan abin ɗin da shi muka haɗa muka gina gidan?
Dama rai kangarai.
To ya zai?
To ka shigo mana.
A'a, ke kina son ki ci sai na shigo. Gaskiya bai kamata a ce wai dan ba waya ba zan iya gane garin nan ba wallahi. Yanzu da ba waya fa sai dai in bata.
Kuma?
Ai yayi a ce ya ce a ce na yi sabon da a ce ko da ba waya wallahi ina iya kawo kaina gidan nan.
Kuma fa haka ne, tunda dai ba saba zuwa kai ba.
Fa'iza. Sannu Fa'iza, cikin ne? Subhanallah. Bari zan kira wannan yaron waya. A'a. To ke daga fita kawai shi ke.
Kuma haka ne.
Salamu alaikum Abba.
Wa alaikum salam. Sadiku, da Allah kana ina ne?
Eh, a ina gurin abokin nan na da na gaya ma zan zagaya in gaishe su.
To maza maza da Allah ka zo gida yanzu. Ka san dama kun zo Fa'iza cikin nata yana ɗan ciwo. To yanzu kuma abin da ya ta'azzara, maza da Allah ka zo.
To ga nan ga nan.
Yau to sauri sauri da Allah. A'a. Sannu.
Subhanallah. Kanwata ce ba ta lafiya. Kin san tare muka zo dama.
Me faru? Mun ci kana inna lillahi.
Wallahi Abba ne kira ni, kanwata ce ba ta lafiya.
To Allah ya sauke.
Kin gane? Waya kawai.
To shikenan. Gaida gida.
Wane ne sirkin ku faɗa?
Subhanallah. Kaga na duba maganin nan wallahi. Fa'iza, wallahi kin ga na duba inda ta aje ɗan jalatin nan. Wa alaikum salam. To Allah. Fa'iza, taso Fa'iza. Sannu. Cikin ne, ɗauko jakarta saboda ɗauko ɗauko ɗauko. Ka ɗauko jakarta. A'a. Ga takalman ta can ma, ɗauko mata du'a Allah ta sha. Sauri sauri ka du'a Allah, a sa a mata du'a Allah. Sannu sannu Fa'iza. Mu je a hankali. Tafi a hankali Fa'iza. A'a, sannu sannu. Sannu. Ikon Allah. Ka ga lamarin Ubangiji ko?
Daure ne daure. Daure.
Ka kula da ita mana du'a Allah.
To ba damuwa.
Kamata wuri mana ta shiga. Dala Sadiq, in kun je ka tsaya wannan asibitin shaka tafi nan, to Allah ka karɓa mata magani kafin ku wuce.
To Abba, ba damuwa, ba damuwa.
Yawwa, do Allah ka ce na gaida baban naka.
To ba damuwa.
Allah ya kiyaye ka ce. Do Allah ka gaida baban naka.
Sannu kin ji. To Fati za mu da haka.
Sirikin a ciki shine koko ita? Ɗa ne zai auri uwar da babansa shi ɗiyarta yake son aura. Iya cakwakiyar ba ta soma ba, sai an yi auren zami duba sannan mace wane ne siriki, wane ne sirikin a ciki? Uba za mu ce siriki, ko uwa za mu ce sirika duba.
Sannu, ya haƙuri, yanzu zai kawo mana abu. Ya haƙuri, sannu, sannu Faiza, sannu.
Sai dai in ba mu haɗu da shi ba, na rantse da Allah. Yau. Salamu alaikum. Na gajiya. A ɗan marasa na kin gaisa da kai. Ya wajabta? Kanin tsohona ne kai da zan gaisa da kai? Kai ashe baka da mutunci? Kai ashe mutumin kawai ne kai?
Da Allah dakata mana. Ya kawai da ka zuwa ka hauni da
Na hauka. Kada kan mana na hauka. Na ce na hauka da banda bawan Allah nan. Na rantsi da Allah da ka tabbatar cewar na haifi wallahi suna na Iro. Can birni ya je ya gama shekencin nan kuma yana so ya zo ya goga min kashin gashi.
Dakata da Allah.
Banda kai. Na rantsi da Allah wannan karin ba sai na shene ka ba Allah ya tsina.
Billahi ya kake.
Allah
Wannan wai ya zai kare na.
Wai banda ganin kyashi ya je birni ya gama shedancinsa ya dawo. A nan ma yadda nake so nake ƙauna a ruhi na zan aura. Dan ma so yake ce bata ni.
Ni na hana ka ita? Karkare nan a
Amma kai ne ummul abai sai.
Wai akan wannan da ake tada
Na je Bakin ciki ne wannan.
Eh? Kai da kai
je birni ba.
Bako, Allah ku. Wannan fa ba wani abu ne da za a tsaya ana abin nan.
To ya isa mai bakin ciki?
Ya ga an magana ya ka taɓa lamirin birni na.
Shi zai hana ka
Me ya dame ka da birnin da naje? Ko
Na damu. Ka zo za ka lalata ni ma.
Wai kai Da Allah baka da aiki sai korin birni.
Ai ba da na kai.
Ko kaucin bene ne kai. Abin ya isa haka. Da an fara magana sai
Ka je can birni ka lalata ni ma ka zo ka lalata ni.
Bai je bane ba. Bakin cikin ka bai je birni ba.
Wani birni? Ai ba rashin zuwa birnin naka ba.
Na je birni. Na je birni.
Ka je birnin da ka bi.
Dan girman Allah ka rabu da ni dan nan.
A a a a iro a iro a iro a iro a iro a iro.
Wallahi ne na ebo ma ɗan birni. Wallahi sai na ɗebo ma ɗan birni.
A to birnin Allah ya Asalin nan birni duk inda yake dan ƙauye ne.
Kullum kana ƙauye. Kana bakin ciki da na fita birni.
Asalin birni ƙauye ne.
Kana bakin ciki da na je birni. Eh, kai baka je ba kullum kana karbu Allah kuna da me inda kai wallahi.
Bakin ciki suke ma kawai ka je birni ka waye. Kai da suke sawa. Bakin ciki suke ma ko ka gane mana haba ne.
Ai abin ne da ciwo da an magana ya su ce wai birni na je, to su je birnin ba. Kawai mutum baka je ba kullum kana cikin yaɗiya. Ai abin da ciwo.
Gaskiya ne, kai haƙuri, kai haƙuri.
Na je birni.
Kai haƙuri, kai haƙuri, dan Allah mu ci gaba.
Allah abin da abu in banda ina ganin da ku Allah
Kai haƙuri, to ba shi ne ci ba kai haƙuri ba, kai haƙuri mana dan Allah, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri.
Assalamu alaikum. Yawwa, kai ne mai gidan ko? Assalamu alaikum. Masha alhamdulillah, samun karuwa. Kwarai da gaske. Sai kun lura da ita sosai wajen abun nan saboda ka san rainon bebi a ciki da sauransu. Kwarai da gaske ka samu karuwa. Allah ya raya.
Sirikin waye? Waye sirikin ne? Wane ne sirikin ku faɗa? Wane ne sirikin ku faɗa? Wane ne sirikin ku faɗa? Ya da uwa ga uba da ɗa suna kai kawo. Soyayya ce ta jawo. Wane ne sirikin a ciki shi ne koko ita? Ɗa ne zai auri uwar da babansa shi ɗiyarta yake son aura. Iya Cakwakiyar bata soma ba, sai an yi auren zami duba sannan mu ce wane ne siriki, wane ne sirikin a ciki, uba za mu ce siriki, ko uwa za mu ce sirika duba.
Sannu, ya haƙuri, yanzu zai kawo mana abu. Ya haƙuri, sannu, sannu Faiza, sannu.
A'a, ba kana rufe gidan.
Ah, amarya. To ki ce ma kawai buɗe kenan, ai ba sai na kullan ba. Ikon Allah. A'a, sannu da zuwa. To alhamdulillah. Kuma kin san ba rabon za ku haɗu da Sadiq da Fa'iza. In gaya miki nan suka zo. Wallahi kin tafi unguwa suka tafi.
Me ka kira ni ko kuma ka aika yaro ko ka neme ni a waya?
Ah, kin manta kin bar waya a caji. Kuma da suka zo dama sun zo ina jin ko warin mai ne dan wata Fa'iza ta shaka sai cikin ta ya dinga mur. To kuma a ƙarshe dai shi ya ma tafi wurin abokin shi Usman. Dole dai na kira shi a waya ya zo ya ɗauke ta, sai na ce to su je wannan shaka tafin namu na asibitin nan su karɓa mata magani, kuma kin ga yanayin lokaci ya ƙure. Sai na ce to daga nan sa wuce gida.
Amma dai jikin nata da sauƙi ko?
A sun dai tafi, to sai mu ce da sauƙi tunda dai sun wuce, kuma ban je ya kira na waya ba, na san dai to da sauƙi kenan.
Alhamdulillah. Yau da Zainab suka zo? Kaga ban taɓa ganin ta ba ita ma.
Wallahi ba da Zainab suka zo ba, daga shi sai Fa'iza. To inda rai da lafiya ai za a haɗu.
Haka ne.
To bari in baki mu kullun sai in je masallaci.
To.
Eh, to sai na dawo. Allah ya sa amarya.
Yawwa Zainab, maza ki ɗaure kafan nan ki zo ki ɗauko hijabin a ki wajen Asabe. Yawwa, da Allah in kin je ki ce mata dan Allah in ta kammala wannan hulunan ta bayar a kawo, mai sarin gobe zai zo ya karɓa. Kin ga nawa ma sauri nake in kammala shi.
Haba, saboda Allah da Annabi, wannan wace irin rayuwa ce? Mutane shi kenan shugabannin nan abubuwan duk ya lalace. Wannan wace irin rayuwa ce? Shugabannin namu gabaki ɗayansu ba sa tausayin talakawa. Ko da yake mu kanmu talakawan wallahi da namu laifin, domin ba ma ƙaunar junanmu. Kowa za ki ga haushin ɗan uwansa yake ji.
Amma mai gida, ka shigo cikin gida kana ta bambami, kuma da ba haka ka saba ba, sai kai sallama kafin ka shigo.
Wallahi Shema'u, ni da ke gani na nan dole ne ta sa yau na shigo da wannan faɗa. Saboda hanyar nan tamu ki duba ki ga inda ta lalace. Wannan hanyar ina baƙin cikin lalacewar wannan hanyar. Wallahi ita ɓata min rai, shi yasa nake wannan abu. Ki duba ki gani rami can can rami can, yanzu dan Allah ya za a yi mu ƙaunaci 'yan siyasan nan namu? To me suke mana da za mu ƙaunace su?
Mai ta fama da talauci.
Ki duba da ki ga hanyar nan tamu ta garin nan. Ki kalli hanyar nan ki ga irin lalacewar da ke a garin nan. Wata ran in ka ɗauko mai ciki ma wallahi aka yi sakaci sai ta mutu ma a cikin adaidaita. A cikin ɗan sahu mai ciki za ta iya mutuwa. Ki duba ramuka da suke a hanya. Kafin na fita titi wallahi rai na ɓaci. Ki duba ki gani. Akan ₦200 sai ka je kai ta faɗa da ɗan uwanka kana jin haushinsa. Ce lallai sai ka zaɓi wanda kake gani ya baka wannan 200.
Tabbas da zuwa.
Zainabu, unguwa za ki je ne?
Umma ce za ta aike ni.
Dan Allah ki ce ta baki in ta kammala. Kin ji?
Ana ki dawo da wuri. Kar ki tsaya gefe. Dawo da wuri.
Mai ta fama da kuka mai gida.
To, talauci ya yi wa mutane yawa, kuma bari in gaya miki, kin ga tsadar rayuwar nan, tsadar rayuwar nan ba ƙaramin damun al'umma take ba. Duk wanda ke gani kuka yake da tsadar rayuwa abu ne. Shinkafa ta yi tsada, daman mu shinkafa ina muke samun ta? Masaran ma nawa ce yanzu? Ki duba ki gani. Kuma in an zo gurin zaɓe za ki ga talaka ₦200 ake bashi wani. To yanzu ma misali ko 10,000 aka ɗauka aka baka ba 200 ba, kwana nawa za ta yi mata ƙare?
Ai mai gida da laifin mu ma da an kaɗa gangan siyasan can za mu je mu ta faman dambace dambace.
Ai bakin cikin hanyar nan a Shema'u. Bakin cikin hanyar nan Shema'u ina damuna.
Ba dole ba.
Wallahi ina ci mun tuwa ƙwarya. Kullum da ita nake. In zan fita fa tunanin hanyar nake. In na taho zan dawo tunanin hanyar nake. Wannan wace irin rayuwa ce?
Mai gida, ai Allah ne ya taimaki Umma. Ka san a wannan hanyar kuwa wallahi ba don kwananta na gaba ba da mutuwa za ta yi. Dan cikin ta fa mutuwa yayi a wannan gargadan hanya.
Shi nan fa. To Allah ya mana magani.
Ana ta tayi.
Allah ya kyauta.
Ana ta tayi.
Barka da
Yau, bye bye. Kun dawo? Sadiq. Na ga jikin ka sanye lafiya ne ko?
Sirikin waye?
Takardar me? To ai takarda nake gani ta asibiti kuma da alama kamar ta gwajin ciki ce. Takardar ta waye?
Lokacin da abin ya faru, ni kaina bana cikin gidan, sai abba na ya min waya ya ce in zo. Ina zuwa sai na tarar cikin ta yana ciwo. Bayan mun je asibiti ne, shine likita ya bamu wannan takardar.
Wai kana nufin wannan takardar ta Fa'iza ce?
Na Fa'iza ne. Dan da ta bani haɗin kai ma tun a can za a zubar da shi. Ta ƙi bani haɗin kai dan da kallon kallo ma yanzu muka kawo gida.
Kai, wani rashin hankali ne wannan? Da hankalinka, da ƙarancin shekarunka har kana tunanin ka yi kisan kai?
Sirikin waye?
To shikenan, idan kuka lallaɓa kuka aka yi abin da aka yi ni ba a gaya min ba, me kenan? Ai dole ne a tsaya a bincika wani ma dalili ne kuma wane ne wanda ta samu yi mata wannan abu dan a kiyayi gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Cakwakiyar ba ta soma ba, sai an yi auren zami duba sannan mace wane ne siriki, wane ne sirikin a ciki, uba za mu ce siriki, ko uwa za mu ce sirika duba.
Kin ga wallahi duk lokacin da muke irin wannan abubuwan da ke, ki kiyaye jefa ƴan uwana a cikin mummunar kalma ko har ki tsallake ki ce za ki shiga ga iyayenmu. Ina son in gaya miki, na fi kowa sanin ɗabi'a da kyawawan halayya irin na yaron nan Sadiq. Kuma na yi imani har ga Allah ba zai aikata wannan abun ba. Bari in gaya miki, duk mutumin da ya san aikin laifi ne abin da aka je aka aikata irin wannan, matuƙar mutum yana da hannu ba zai ɗau mai laifin ya kai shi wajen likita ba kuma ya karɓo sakamako ya zo ya kawo wajen da zai a fi kowa damuwa da faruwar wannan abu.
Haba Alhaji, haba Alhaji, ka manta da ɗan yau kenan. Ka manta da ɗan yau kenan, wallahi babu abin da ba zai iya yi ba, babu cin amanar da ba zai iya yi ba. Bayan yana da burinsa a ƙasan zuciyar shi, kawai ya zalunce mu, ya ci mutuncin mu, ya ci amanar mu. To ai dama na gaya maka, in ban da munafurci dama ya za a yi haka. Alhaji kamare ni.
An mare ki. Ni zan riƙa faɗa kina faɗa? Ga abin da na tsaya a kan shi, ke ba za ki tsaya a kan shi ba kina nema ki faɗa wani abu?
Har kawai sai a dake ka ana ka kuka, na faɗa ɗin wallahi, na faɗa Allah ba zan yadda ba.
Cakwakiyar ba ta soma ba, sai an yi auren zami duba sannan mace wane ne siriki.
Sannu da zuwa. Na kwana?
A'a munafiki. Dawo ka nemi waje ka zauna. Dawo ka nemi waje ka zauna. Dawo ka zauna. Me wani zaka gaishe na hajiya ina kwana? Kwata kwata ba abin da ya dame ku a rayuwarku. A kasuwa lissafi.
A gida lissafi, da daddare lissafi, da rana lissafi, da safe lissafi, babu ruwanku da tashin hankalin da nake ciki. Alhaji ya ɗaure maka gindi ko? To bari ka ji in gaya maka.
Eh, wane ne sirkin ku faɗa?
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ka dai gani ba hannuna a cikin wani al'amari. Allah ka bayyana gaskiya.
Sadiq, haƙuri za ka yi. Allah ya sani kuma kai ma shaida ne. Duk wata hanya da zan bi in ba ku tarbiyya kai da Fa'iza na yi iya bakin ƙoƙari na. Kuma dai da rana ɗaya ban taɓa jin wani abu na rashin kyautawa tsakanin da ku ba. Amma abin da nake so da kai a yanzu, ina son zan tura ka Abuja. Ba wani aiki za ka je yi ba, so nake ka je ka samu ka huta aƙalla tsawon sati 2.
Kuma ba tsawon sati 2?
Kar ka samu. Sati 2 a wajen Allah ba wani kwanaki ba ne. Yanzu za ka cinye su. Saboda ina son zan ɗan yi wani bincike ne. Binciken da idan baka nan zan fi samun yin abin da ke so yi cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Na san kuma za ka yi tunanin sha'anin kasuwa ko?
Haka ne.
To ai ba mu da matsala a kasuwa saboda kullum kana yabon abokan zamanka a kantinan nan kuma ba mu taɓa samun su da wata matsala ba. Saboda haka na yi imanin ba za su samu wani damuwa tsakanin mu da su ba. Kai dai ka yi haƙuri ka je kawai kafin in lalube ka. Allah kai ka lafiya da kai. Kuma na sa an yanka ma tikiti na jirgi don ba da mota za ka je ba. In ka je can akwai wanda zai ɗauke ka zai kai ka hotel mai kyan gaske, babban hotel inda za ka zauna ba wani abu da za ka nema. Kuma ba na buƙatar ka yi waya da kowa, in son samu ne ni da kai kawai za mu riƙa magana. Allah ya kiyaye.
Allah Ubangiji ya bayyana gaskiya cikin gaggawa. To Habib, ka dai ga yadda al'amura suka kace har ta kama yanzu dole sai na yi tafiya nan zuwa Abuja. Kuma in na je aƙalla zan yi kamar sati 2. To da Allah abin da nake so, ina so in yi tafiyan nan in dawo in tadda gurin nan yadda yake ko kuma fiye da haka ba. Ba na son in ga wani al'amari saɓanin yadda na tafi da shi in dai ba mai kyau ba ne dan Allah.
Insha Allah za mu kula kamar yadda ka barta, za mu kula sosai.
kula sosai da kasuwa. To alhamdulillah.
Za mu riƙe insha Allah.
Alhamdulillah. Kai Sanam, ina magana kuma kana jijjiga waya. Na san halinka kuma na san waye. Kar ka ga bana nan ka riƙa wasa da kasuwa ko ka riƙa fashi ko latti. Ƙarfe 8 ɗin nan ta riƙe ma a kasuwa kamar yadda na gaya ma.
Shikenan, insha Allah abin da kace shi za a yi. Insha Allah. Insha Allah.
To shi ne kawai abin da nake so.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya.
An wuni lafiya? Sannu da zuwa.
Alhaji, dole in damu ba. Ka ga wannan abin da yake faruwa ya faru? Ka ga wannan abin da yake faruwa? Wato duk ɗan kwanakin nan isasshen bacci ma ba na samu. Ina cikin tashin hankali ba ɗan ƙanƙani ba. Ka duba ma ga na zo ofis in ban da gyangyaɗi ba abin da nake.
Alhaji, saboda ba kai kaɗai ba, duk wani masoyin ka dole wannan abin ya dame shi.
Gaskiya wato babban abin ma da ya fi damuna, shi likitan na buga masa waya lalle lalle akwai buƙatar ya zo a san abin da za a yi, amma abin da yake nuna mun baya gari, sai dai ya ɗaukan mu alƙawarin da ya dawo
Ba abin da zai yi zai fara tuntuɓa ta don a yi maganin wannan problem. Alhaji Samir, ban tare numfashinka ba. Ni fa gani nake yi idan har wannan abin ya tabbata ba fata muke yi ba. Kawai a yi tuwo na mai a haɗa yaron nan da yarinyar nan a wuce wajen nan. A can za ka yi dai a dai kwaɓa kan kwaɓa. Ai a addinance bai kamata a ce yaro ya bi hanyar da bata dace ba yaro yarinya ce. Kuma mu mu zo mu ɗaure wa gida gindi wajen yi mata. Kuma mu mu zo mu ce za mu aurar da ita akan wannan tsari. A'a, ƙara in bari in ta haihu to in ma haɗa su za a yi sai a haɗa su. Kuma bari in gaya maka fa, ni fa ba za a haɗa baki da ni a ɗaurai ba. Yarinyar nan in aka tabbatar mun da ciki ne zan jira har sai ta haihu. Haka ne. Dole addinin mu shi ne farko. Amma ba mu ji daɗin wannan abu ba. Ko kotu sai na kai shi ya aure ta. Shi ke da Allah ya rufa asiri. Ya Allah. Na gode. Allah ya da shi. Kuma ina godiya ƙwarai da yadda ake kulawa da wannan damuwar da nake ciki. Ai dole ne Alhaji. Ina godiya Allah ya ba matsala. Sai na fito da insha Allah. Ya na gode.
Ai ni ran nan ko wallahi ka bani mamaki. Ka je ko minti 10 ba za mu yi ba, ba mu yi ba. Ka taho. Kuma tun daga wannan lokacin nan kuma ban sake abin nan ganin ka ba.
Hajiya ki haƙuri. Wannan lokacin da kike ga na tafi na gaya miki ƙanwata ce ba ta da lafiya. Kuma in kin ga matsalar da wannan rashin lafiyar ta da ta ja mu, wallahi sai kin tausaya mu.
To.
Yanzu haka kin zo muna shirye-shiryen tafiya Abuja nan ba da jimawa ba.
To.
Amma ki haƙuri in har ni wannan tafiyar na dawo zan miki zuwa na musamman wanda naki ne daban.
To Allah ya kai mu.
Insha Allah Hajiya ai kina raina.
To bari in je in ɗebi kayana.
To mu je.
Ina dai jiran kiran kuma ina sa ran
Ni ma fa kin shiga raina zuwa zan miki na musamman Hajjaju.
To tunda abin haka ne shikenan.
Ni ma fa na damu da ke kin shiga raina. Sai zan miki haka.
To shikenan sai ka zo.
Wai me wani auta? Kin ga? Kin ga? Ke kadai ke faɗa sunan nan fa duk garin nan nake saurarawa. Ko ita in ta faɗa? To yanzu da kin san me yasa? Tun daga nesa na hango ki dama na laɓe ba dan baki tsoro ba dan in tambaye ki. Zainab nake tambaya. Ina ganin ki na san na ganki na ganta.
Me za ka wani tambaye ni Zainab? Ina ruwana da wata Zainab. Hanyar mota daban, hanyar jirgi daban. Me za ka zo ka same ni ka wani tambaye ni Zainab? Dan Allah ma na ka ƙara tambaya na wata Zainab.
To me yasa baki son tambaye ki?
Me yasa kai baka san cin amana da ta min ba ne?
Eh?
Amana na ta ci fa.
Cin amanar ki? To ai ni ma amana ta ta ci.
Haba.
Neman da kiga ina miki kenan ai amana ta ta ci. To amma kin san me nake so da ke? Ga shawara mafi sauƙi yadda ta ci amana ta ta ci amanar ki mu haɗa kai ni da ke mu ci amanar ta. Kawai a to me za mu tsaya? To a rama cuta ga macuci ai ibada ne. Eh? Yanzu na zaki je da aka ce. Kara ki ce innan mu da yake haɗa kaji wai inna a inna kaji ta yanzu abin da ke so da ke mu je wajen yi wa inna kara mu yi wa inna kara da kanan sai in faɗa miki duk abin da ya faru na cin amanar temu ke ma sai ki ban labari ko yawa to mu je. Ba zan ɓoye miki ba.
Dai yanzu a taƙaice ma, kina so ki ji abin da ya haɗa ni da Zainab ne ko kina so in faɗa miki manufata a kan ki?
To yanzu dai a ce abin da yake tsakaninka da Zainab, ka gaya min manufarka a kaina.
Yawwa, shi ne ai. Kin san wato ni kaina dai, wato zuciyar tawa dai, ni ina Kano, ina Kaduna. A taƙaice dai tun lokacin da muna tare da Zainab ɗin ma dai, lokacin ma dai gaskiya lokacin ba Zainab nake so ba. Lokacin dai Allah ya kadarta kawai sai an yi soyayya, sai na yi soyayya da wannan sungul hamama. Yau kin san me sungul hamama ko?
Ban sani ba, sai ka faɗa.
To kin san kifi ana mai gwangwani. Komai ma ana mai gwangwani, tumatir da sauransu. Dan akuya shine a gwangwanin. Aka dafe shi, aka yi mai komai, aka sa shi a gwangwanin, shine sungul hamama. Ba mana ki ba hoton nan ba?
To yanzu dai ba ka ce ni kaɗai nake kiranka da sunan auta ba.
To shine.
Bari kawai in dinga kiranka ni kaɗai.
To kin gani? A cikin lokacin ba ita nake so ba, ke nake so kawai dai Allah ya kadarta ne dai za a yi soyayya. Ya kika gani?
To, ni ka shiga raina.
Allah.
Ni ma kawai lokacin da muke tare da Zainab ɗin ina kallon ka ne, ina kallon ka ne kawai.
Lokacin kina so na. Kina kawo min hari kamar ƴan Boko Haram. Ko ƴan Boko Haram ce ko? Eh? A to kuma yanzu dai a taƙaice kin gane tunda dai Umma aure tunda inna tana jiran mu, na saba in faɗa wa maman mu Umma ne, shi yasa kika ji ina ta Umma Umma. To amma tunda inna ta aika a yi mata itace kararen nan shi muka yi. Ko? Yawwa, shi ne. Yanzu yadda za a yi. Ai ni na ina zuwa. To kin ga yanzu zan shiga gari in yi kuwa duniya ta sani. Ko kuwa ya kika ce? To ai shi ne. To kuma ke matsala ta da ke wallahi yadda dariyar nan kawo mata nan, kawo mata nan.
Ɗan shak, ga fa kayan nan fa. Sun sauka. Ya Alhaji. Sai
Akwai su duka sun zuwa kan cibiyar.
Sai wa'innan. Masha Allah, sosai. Kuma ga wa'innan su ma. Alhamdulillah. Gaskiya Alhaji kayan nan sun yi kyau. To yanzu Alhaji ni dai ni za a fara sallama. A insha Allah. Yawwa, saboda a wannan dai ina son kwantena ɗaya, wannan ma ina son kwantena ɗaya. Wannan abu ne mai sauƙi. Zan tura maka hotunan su ta WhatsApp. Ko? To shi ke so da sun zo ka san dama ga abin da ka zaɓa. Gaskiya insha Allah. Allah ya saka da alheri. Wai ya ake cikin magana Hajiya? Har ka sa na ɗan yi wata ƙaramar dariya. Ai ka san su mata dangin zuma ne sai da wuta. Tuni na ɓullo da wasu hanyoyi wanda zan baza mata. Shi yasa fa na tura yaron nan Sadiq Abuja saboda in gama nawa binciken cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Kuma ina tabbatar maka nasara tana samuwa. Maganar yaran nan Alhaji, ni a shawarce ina ganin idan aka wuce wannan abu kawai ka aurar da yaran nan a huta. Ai wato Alhaji ka san halina. Ni nakan ba mutum dama zuwa wani lokaci don kar ya ce na matsa masa. Amma damar akwai lokacin da na sa mata ƙa'ida. In na ga za a kama wasa zan yanke wa kaina hukuncin da ya dace. To ai shi kenan. Ni amma abin da nake tunani Alhaji, yawan ba wa yara dama irin wannan ita take haifar da matsala. Gaskiya ne, amma damar da zan bayar ina yi ina bin diddigin ta ina sa ido. Kuma su waye ma masu tantancewa ku ne ba. Haka ne. Allah ya taimaka. Amin. Sai ka tura min samfuran in gani in yi saving, in ya so idan kayan sun zo sai mu tantance.